Labari ne yake zuwa yanzu mai daɗi ga mazauna Libya wanda suke a Nijar ɗin. Yanzu yanzu ne muka samu sanarwa sauƙi ya zo ma waɗanda suke zaune a can a Libya, irin ƙoƙarin Abdurrahman Tchiani da yake yi wajen ya gani ya wadata wa talakawansa da abubuwan more rayuwa da kuma jin daɗin more rayuwa da kuma yadda za su tafiyantar da abubuwansu cikin sauƙi. Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari wajen matasa da sauran jama'a da suke Nijar irin kawo abubuwan ci gaba da sauransu tun da ya karɓi wannan mulki daga hannun farar hula, yana ta tashi tashi ba daɗi da irin abubuwan da yake yi a kullum domin ci gaba. Sai yanzu muka samu wannan sanarwa akan cewa 'yan Nijar mazauna Libya yanzu za su samu sauƙin yadda za su yi tafiya, saboda yanzu an baza koma duk wani ejen da yake macuci ne to ya ba da sa'a 24 a kama shi, duk wani ejen da suke ɓata gari, saboda za ka ga ejoji sai a ɗauki kuɗi a basu, wasu za su kai mutane amma sai sun damfare su, wasu ma ba za su kai mutane ba sai dai su karɓi kuɗi a kuma rasa ina suka shige. Wani abu yana faruwa ne a Nijar ɗin inda Abdurrahman Tchiani ya ga wannan ba za ta saɓu ba, dole ne a dawo kan matasa su ma a duba su, su ma a yi musu abin da ya kamata, inda ya ba da awa 24 ejoji da suke karɓan cin hanci da kuma rashawa da kuma wanda ba sa yin aiki tsakani ga Allah, ya ce ba za su daidaita da shi ba. Ya ce nan da nan a kamo su a zo a gurfanantar da su yadda matasa za su ji sauƙin yin zirga-zirga da dai sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muka kawo maka? Jakadiyar Arewa ce take kawo maka domin ka nishaɗantu kuma ka tura wa 'yan uwanka da basu ji wannan labarin ba su ji. Jakadiyar Hausa tana kawo, tana shiga lungu-lungu tana nemo muku labarai, sai ku mana share ɗin wannan bidiyon da duk inda bai je ba ya tafi. Jakadiyar Arewa TV.